'Yan uwan nasa su ne akwai Uthman, akwai Ja'far, Uthman da Ja'far da Abdallah. Ya umarce su suka fara fita ɗaya bayan ɗaya, su ma duka aka shahadantar da su. Bayan an shahadantar da 'yan uwan Abul Fadl Abbas waɗanda ake wa ita wato mahaifiyarsu alkunya da su waɗannan 'ya'ya nata wato Ummul Banin, sai zama babu wanda ya rage sai al-Imam al-Hussein alaihi salatu wassalam da kuma Abul Fadl Abbas. Abul Fadl a wannan lokacin yana da shekaru 34 a shekarar rayuwarsa. Sannan ane masa laƙabi da As-Saqqa ko Kamar Bani Hashim, kuma shi ke riƙe da tutar al-Imam al-Hussein. Kyakkyawa ne, mutum ne mai tsayi, yakan hau ingarman doki. In ya hau saboda tsayinsa ƙafarsa takan kusan sharo ƙasa. Lokacin da al-Imam al-Hussein yake jin kururuwar yara, sai Abul Fadl ya zo ice da shi, saboda a tarihin Abul Fadl Abbas bai taɓa kiran al-Imam al-Hussein da suna ɗan uwana ba. Ko yaushe zai kira al-Imam yakan ce mishi sayyidi wa maulai, sayyidi wa maulai, tare da mahaifinsu ɗaya. Amma ladabin da mahaifiyar shi Ummul Banin ta yi mishi, ta ce da gaske ne Husaini ɗan uwanka ne, amma mahaifiyarka ba ɗaya take da mahaifiyar Husaini ba. Ka riƙi Husaini shugabanka, kar in ji kiran ɗan uwa, in ji kiran shugaba tattare da kai. Ya zo ya ce da shi, yabna Rasulillah, kai min izini in fita fagen daga, domin na ƙosa da rayuwa, ina son ɗauki fansa ga waɗannan munafukan. Al-Imam al-Hussein ya ce da shi, ya Abul Fadl, kai ne ƙashin bayana, kai ne mai riƙe da tutata, in ka fita ba ni da kowa, ba wanda zai rage tare da ni. Idan ya zama dole sai ka fita, ga waɗannan yaran suna kururuwa kishirwa, ka abin ka fita ka je ka nemo musu ruwan da za su sha, in suka sha sai ka zo ka fita. Allah, Allah ya Hussein. Abul Fadl Abbas, Abul Fadl Abbas ya zo gaban waɗannan mutane ya musu wa'azi, ya tsoratar da su fushin Ubangiji, yana cewa da su, ya kai Umar ɗan Sa'ad, da kai da tawagarka, ga Husaini ɗan manzon Allah, kun kashe sahabbansa da mutan gidansa, ga iyalansa da 'ya'yansa suna halin matsananci ƙishirwa, ku sha da su ruwa, domin ƙishirwa ta ƙone zukatansu. Allah. A wannan gabar Al-Imam al-Hussein alayhi salatu wasalam ya ce ƙishirwa ta ƙone zuciyarsa, da kuma gabar da Al-Imam al-Hussein yake cewa ƙishirwa ta kyakketa hantarsa. Da gaske a likitance ƙishirwa na kyakketa hantar mutum idan ta yi zafi. Misalinsa shine misalin ƙasar da ake bata ruwa, in aka daina bata ruwa rana ta buge ta sai ga ta daddara. Irin yadda wannan to hanta na rayuwa da ruwa, ruwa ne ke raya ta, yayin da ruwan ya kasa samunta ta bushe, to takan kyakkece. Sai da ta kai zuciyar al-Imam al-Hussein, kishi ya kyakketa hantar al-Imam al-Hussein shi da 'ya'yansa. Abul Fadl yana cewa da su, ga iyalansa can kishirwa ya ta san mahalaka su. A nan ne Shimru ɗan Ziljaushi ne yake cewa yabna Abi Turab, yana nufin Abul Fadl Abbas, shi ya kai ɗan Abi Turab, da ce dubban ƙasa zai zama ruwa in dai a hannunmu yake, wallahi Husaini ba zai ɗanɗani ɗigo ɗaya ba har sai ran da ya shiga ƙarƙashin bai Yazida. Lokacin da al-Imam al-Husaini ya ji wannan, a lokacin da Abul Fadl Abbas ya ji wannan, ya dawo wajen al-Imam al-Husaini ya bashi labari, sai ya ji dai yara na kururuwan al'adisha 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 al'adisha, wayyo Allah kishirwa, wayyo Allah kishirwa. Ainihin bai iya mallaka kansa ba, ya nemi izinin al-Imam al-Husaini, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ai masa izini zai je ya kawo musu ruwa. Saboda haka al-Imam al-Husaini ya yi masa izini.
Lokacin da ya zo zai ɗauki ƙirba, abin tausayin shi ne Sukaina. Allah, Sukaina ‘'yar Imam Hussein ce da Ruqayya. Da suka gan shi ya ɗau ƙirba suka ce mishi, baffan mu Abbas, ina zaka? Ya ce ilan nahr alƙami, zan je gabar alƙami, ruwan Furat, saboda Furat babban ruwa ne, yana da gaɓoɓi, inda zai nufa inda sunan gurin nahrul alƙami. Me za ka yi? Ce zan nemi muku ruwa. Sai Sukaina tarke shi ta ce, ina haɗa ka da haƙƙin kakana Annabi Muhammadu da haƙƙin babana Ali, ka kama ruwan da zan sha, wallahi kishirwa ta jikata ni. Abul Fadl al-Abbas yace ne miki rantsuwa da haƙƙin babanki Amirul Mu'minin da haƙƙin kakanki manzon Allah, ba zan dawo khaiman nan ba in ba da ruwan da zaki sha ba. Allah Allah ya Abul Fadl. Yawa dukkan banatun risala, 'ya'yan gidan annabta, wannan alƙawari ya fito. A wannan lokacin kuma an saka mutum 4,000, mutum 4,000 siga da ruwan Furat. Abul Fadl ya fito ya nufi Naharul Alƙami. Lokacin da ije ya tunkari wannan ruwa ya fasa su, yana mai rajizi, ana allazi urafu inda zamjara bibni Ali musamma Haidara. Ya fasa su daga bakin Naharul Alƙami, ya shiga cikin Naharul Alƙami. Da ya shiga cikin ruwan ya ci ko kirbar. Abul Fadl kwana 3 bai ɗanɗani ruwa ba. Sai haka ya ɗibi ruwan ya nufin ya kai bakinsa. Mai ruwa ya ce fa zakara atshal Husayn, sai ya tuna cewa Husaini ɗan Fatima yau kwanansa 3 bai sha ba. Sai ya watsar da ruwan, yana gaya wa zuciyarsa, yana cewa da ita, ya nafsu min ba'dil Husayn huni وبعده لا كنت أو تكوني، هذا الحسين وارد المنون وتشربين بارد المعين، تالله ما هذا فعال ديني ولا فعال صادق اليقين. Ga Husaini can zai mutu da kishi, ke zuciya kina tunanin ɗanɗana miki ruwa ki sha, wallahi wannan ba aikin addini bane, ba zan sha wannan ruwa. Wannan shine abin da har dabbobi suka yi wa Abi Abdullahi al-Hussein. Lokacin da al-Imam al-Hussein ya tsinci kansa ya iya kaiwa ga Naharul Furat, shi da dokinsa ya shiga cikin ruwan Furat, sai ya yi nufin zai kai hannu ya ɗebi ruwan, sai ga dokinsa ma ya sunkui da kai zai sha. Al-Imam sai kuma yana magana da dokin yana cewa, ya Jawad, an ta'adi shanun wa na atishan, dokina ashe yadda nake jin kishi kai ma haka kake jin kishi. Al-Imam al-Husaini ce, to kai dabba ne, yanzu zan girmama ka, ba zan fara sha ba sai ka sha. La ashrabu hatta tashrab. Imam al-Baqir da yake ruwaito wannan ruwa yace faka annamal jawad fahimal jawab, ka ce dokin ya gane abin da al-Imam yake faɗa. Farafa ra'asahu, shi ma sai ɗauke kansa kamar yana cewa da al-Imam al-Husayn, wa ana la ashrabu hatta tashrab, ni ma bazan sha ba sai ka sha. Dabba haka ta al-Imam al-Husayn. Abul Fadl ya ci kowannan ƙirba tasa ya tinkaro haima. To nan ne fa makiya suka kewaye Abul Fadl al-Abbas, yana tafe yana rajizi irin na jarumai, la arhabul maut idha al maut dhaqa hatta wara fil masalit liqa inni ana al Abbas aqdu bis saqa ولا أخاف الشر يوم الملتقى نفسي لسبط المصطفى الطهر وقا. Yana tafe yana fasa su daga kan hanya. A nan ne aka samu Zaidu ɗan Ruqadil Jahani ya ɓuya ƙarƙashin bayan wani itacen dabino da taimakon Hakimu ɗan Dufail. Lokacin da Abul Fadl ya zo zai wuce su, sai ko Zaidu ɗan Ruqad ya sa takobi ya sare hannun Abul Fadl al-Abbas na dama. La ilaha illallah. Abul Fadl al-Abbas ya riƙe takobi da hannun hagunsa ya ci gaba yana rajas.
Wallahi in qata'tumu yamini inni uhami abadan an dini wa an imamin sadiqul yaqini najlin nabiy at-tahir al-amin. Anan Hakimu Tantufail ya kuma fakewa bayan wani itacen dabino, ya sara Abul Fadl al-Abbas a hannunsa na hagu. Abul Fadl al-Abbas ya riƙe tutar da ke hannunsa da gundulma 'yan hannunsa. Ya ci gaba yana cewa: ya nafsu la takhshi min al-kuffari wa abshiri bi rahmatil jabbari مع النبي السيد المختار قد قطعوا ببقيهم يساري فأصلهم يا رب حر النار. الله الله. Lokacin da suka yi yawa a kansa, kibiyoyi suka dinga zuwa wa Abul Fadl al-Abbas kamar ruwan sama. A cikin kibiyoyin wani ya samu wannan kirba, wato salkar da izubo ruwa, ya harbe ta sai ko ruwan ya tsiyaye. Wani kibiyan ya same shi a ƙirji, abin tausayin wani kibiyan ma cikin idan Abul Fadl al-Abbas ya faɗa. Wani mutum ya zo ya sa wato ko kara ta itace yadda kikan Abi Abdullahi, yadda kikan Abul Fadl al-Abbas. A wannan lokacin ne Abul Fadl al-Abbas ya yi shirin haɗowa daga dokinsa. Abin tausayi, dukkan mahayin doki in zai faɗo daga doki yana dafa hannunsa ne ya taɓa ƙasa da su, amma Abul Fadl al-Abbas babu hannaye, duka hannayen sun zama gundulmi. Da me kake tsammanin Abul Fadl zai faɗa ƙasa? Abul Fadl al-Abbas da fuskar ya faɗo ya zuwa ƙasa, fuskar kuma kada ka manta cikin idan akwai kibiya da ta makale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokacin ne Abul Fadl jini ne yake shatata hatta ta idanuwansa, baya ganin kowa, baya ganin komai. Al-Imam al-Husayn alayhi salam ya matso kusa da shi. Lokacin da al-Imam al-Husayn ya zo kansa sai ya tsaya yana kururuwa. Al-Imam yana cewa: al'anan kasara zahari wa qallat hilati wa shamuta bi aduwi. A yanzu kam gatan bayana ya ƙare, sannan dabara ta ta ƙare, makina ya samu abin da zai mun dariya. Allah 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 Allah. Al-Imam al-Hussein yana wannan halin ne Abul Fadl Abbas bai san waye a kansa ba, da iji mutum a kansa yace da shi: ya kai wannan, ina haɗa ka da duk abin da kake bauta da shi, kada ka yanka ni sai ne ban kwana da ɗan mahaifina. La ilaha illallah. Al-Imam al-Hussein ya ce da shi: ana akhuka al-Hussein, ni ne ɗan uwanka Hussein. Abul Fadl Abbas ya ce da shi: ya ɗan babana, ina roƙonka alfarma guda ɗaya, idan na yi shahada ka bar ni a nan. Yace: saboda me ya Abul Fadl, an mai da kai cikin shahidai yadda kowa yake? Ce: a'a, kada ka mai da ni, na yi wasu kaina da Ruqayya alƙawarin ruwa, ga ruwa bai samu ba, ina jin kunya 'ya'yan manzon Allah su ganni ba tare da ruwan da ni alƙawari zan kawo musu, saboda haka ka bar ni a nan. Saboda haka al-Imam al-Husayn alaihi salatu wassalam nan ya bar Abul Fadl al-Abbas alaihi salatu wassalam, ruhinsa ya fita ila Rafiq al-A'la a wannan gurin. To nan ne fa al-Imam al-Husayn alaihi salatu wassalam yana ɗagowa wajen Abul Fadl al-Abbas ya kan waɗannan mutane, duk inda isa na fashewa, sai yana cewa da su: ila aina tafirruna wa qad qataltum akhi, ina za ku kuma bayan kun kashe min ɗan uwa? Ila aina tafirruna wa qad qataltum adudi, ina za ku bayan kun kashe min damtse na? Al-Imam al-Husayn ya dawo zuwa khaima yana cike da baƙin ciki, yana kuka, yana shafe hawayensa da wato cuna rigarsa. A nan ne Sukaina ta zo ta tambaye shi, ga lafazin tambayarsa.